Rayuwa Top TV, tashar al'umma, ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A rahotannin da muke samu kuma, hukumar CNSP ta ƙasar ta Nijar ta maka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kotun kare haƙƙin ɗan adam da wasu shugabannin ƙasashen Afirka domin tuhumar shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu da hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan Afirka da yadda suka jefa ƙasar ta Nijar kan matsin tattalin arziki. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Hukumar CNSP ta ƙasar ta Nijar ta maka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da wasu shugabannin ƙasashen a Afirka da ita karan kanta hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka kan yadda suka jefa ƙasar ta Nijar kan rashin matsalar tattalin arziki, da yadda daman in ba za ku manta ba a kwanakin baya biyo bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar. Shugaban hukumar ECOWAS ɗin Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa zai sa ƙasar ta Nijar a cikin wani mawuyacin hali na janye mata wasu abubuwa da dama da hukumar ECOWAS ɗin take kaiwa ƙasar ta Nijar da kuma abubuwan da ƙasar Najeriya take kaiwa ƙasar ta Nijar. Kama tun daga kan wutar lantarki da ƙasar ta Najeriya ta ɗauki alkawarin cewa ba za ta ƙara mayarwa da ƙasar ta Nijar wutar lantarki ba domin ci gaba da harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, wanda hakan ya jawo cewa wasu kamfanonuwa a ƙasar ta Nijar suna kullewa sakamakon rashin wutar lantarkin. Tun daga nan ƙasar ta Nijar ta shiga wani mawuyacin hali. A yanzu dai ƙasar ta Nijar ta faɗa rashin tattalin arziki, duk da dai wasu daga cikin ƙasashe suna taimaka mata da manya-manyan kuɗaɗe domin tallafa wa ƙasar. A raɗe-raɗin dai da ake na cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yadda zai mayarwa da ƙasar ta Nijar wutar lantarki, amma kuma a gefe guda mutane suna cewa ba haka ba ne. A yanzu dai hukumar ta CNSP ta ƙasar ta Nijar ta maka shugaban ƙasar Najeriya da wasu shugabannin ƙasashe a nahiyar ta Afirka da ita karan kanta hukumar ECOWAS ɗin kamar yadda ta sa ƙasar ta Nijar a cikin wani mawuyacin hali na janye mata abubuwa da dama da yadda suka sa 'yan ƙasar ta Nijar a cikin wani mawuyacin hali. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labarai a duk inda suke.